Rahmanir Rahim. Wato ga muƙaddima ta littafin al-muqaddimatu. Malamai suna cewa kana iya cewa al-muqaddima, kana iya cewa al-maqduma, kana iya cewa al-muqaddima, duka ma'anarsa ɗaya ne, daga maqdumatul jaish. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah ubangijin halittu da talikai. Wassalatu salati wassalamu da aminci ala ashrafil anbiya su tabbata ga mafificin annabawa wal mursalina da manzanni shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi, amincin Allah da salatinsa su tabbata ga iyalan gidansa, wa sahabihi da sahabbansa, ajma'ina dukkansu. Amma ba'adu, bayan haka, fa inna du'a, ya kai ɗan uwa musulmi, ya ke ‘yar uwa musulma, ku karkaɗe kunnuwanku ku ji. Haƙiƙa ita addu'a ni'imatun azimatun, wata ni'ima ce mai girma, jada bihal maula subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, wadda Allah ya ɗaukaka ya tsarkaka ya yi wa bayinsa kyautarta. Wamtanna biha alaihim, ya yi masu ni'ima da ita. Wa wasafa biha anbiya'ahu, kuma ya siffanta annabawansa da ita, cewa innahum, haƙiƙa dukkanin annabawan da aka faɗa a waccan sura ta suratul anbiya, wanda annabawa ne da yawa, kanu sun kasance yusari'una fil khairati, suna yin competition a cikin ayyukan alkhairi, wa yad'una na raghaban wa rahaba, suna kuma kiran mu, suna roƙon mu kenan, suna masu kwaɗayin rahamar mu, suna masu tsoron azabar mu. Wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance masu tsoro a gare mu, ma'ana masu jin tsoron, masu kaskantar da kai. Wa huwa, addu'a, simatul ubudiyya, sifa ce ta bautar Allah. Wa silahul mu'min, addu'a takobi ne na mumini. Wa dilalatun ala sidiki imanil abd, addu'a wato shaida ce da take gaskata imanin bawa. Wa ta'alluqihi bi rabbih, addu'a ita ce ke nuna yadda bawa ya rataya da ubangijinsa. Lokacin da bala'i ya faru sai shi bawa yayi addu'a, to kaga ya nuna kenan yana tare da Allah. Wani kuma sai ya je wajen boka, wani ya je wajen malamin tsibbo, wani ya je wajen malamin duba, wani kuma ya yi wasu abubuwa da suka saɓa wa Allah. Wa qad amara Allah subhanahu ibadahu bi du'aihi, haƙiƙa Allah ya umarci bayinsa da su yawaita addu'a su roƙe shi. Wa raggaba sallallahu alaihi wa sallama ummatahu bi su'ali rabbihim, sannan kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kwaɗaitar da wato al'ummarsa cewa su yawaita roƙon Ubangijinsu fi halin raha. Wannan gaba tana da muhimmanci, domin wani yana fahimtar wai ba a yin addu'a sai an shiga jarrabawa. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu mu yawaita addu'a idan muna cikin farin ciki, muna cikin samu, muna cikin yalwa, muna cikin samun arziki, muna cikin jin daɗi. Idan na gama karatu zan zo in miki, kin ji ko? Ko kuma ki kwanta a nan. Wani sai ya ɗauka cewa wato idan ana cikin jin daɗi shikenan ba a buƙatar addu'a. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu yawaita addu'a a lokacin da muke cikin kwanciyar hankali. Da haka ya kai ɗan uwa musulmi, ya ke ‘yar uwa musulma, ba sai an shiga jarrabawa ake addu'a ba fa, a'a. Haka idan kana da ‘ya'ya, ba sai sun tashi aure ba za ka fara roƙa musu miji na ƙwarai. Haka idan kana son kai aure, kana son mata ta ƙwarai, ba wai sai ka fara nema ba ne an sa rana sannan za ka fara addu'a Allah ya baka mata ta ƙwarai. Haka in kana son ‘ya'ya na ƙwarai, ba wai sai matarka ta kusa haihuwa ba ne, a'a, tun kafin a samu juna biyun, tun kafin a yi auren za ka dinga addu'a, ya kai ɗan uwa musulmi. Don haka wa raggaba sallallahu alaihi wa sallama ummatahu bi su'ali rabbihim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kwaɗaitar da al'ummarsa cewa su yawaita roƙon ubangijinsu fi.
Fi halin raha, idan suna cikin yanayi na jin daɗi da kwanciyar hankali, wal karb, da lokacin da suke cikin baƙin ciki, wa fi safari wal hadri, haka su yawaita addu'a idan suna halin tafiya ko suna halin zaman gida, wa fi jami'i ahwalihim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu yawaita addu'a a dukkanin halayenmu, a dukkanin yanayin da muke ciki. Lidha, don haka, kana jadirun bil muslimi, haƙiƙa ya dace da musulmi, an ya tafaqqaha fi hadhihi al ibadati liyad'u Allah ala basiratin wa ilmin, ya fahimci wannan ibada ta musamman, ita ce addu'a, dan ya zamanto yana roƙon Allah a bisa ilimi da basira. Kar ya zamanto yana addu'a amma bai san haƙiƙanin yadda ya kamata addu'a ta kasance ba. Ya zamanto yana addu'a amma kuma bai san ya ya dace a ce ya yi addu'a ɗin ba. Don haka malam mawallafiyar littafi ta ce, fa ya'rifa fada'ilahu al'azima, ya kamata mumini ko musulmi ya san falalar addu'a mai girma, wa adabahu, ya kamata musulmi ya san ladubban addu'a, wa asbabal ijaba, ya kamata musulmi ya san sabubba da in mutum ya yi riƙo da su, da ya yi addu'a Allah zai karɓa, wal auqati wal amkan wa mawani'aha, ya kamata mutum ya san abubuwan da ke hana a karɓi addu'a, wal auqati wal amakin allati yustahabbu fiha addu'a, mutum ya san lokuta wato da ake karɓar addu'a, ya san wato wajajen da ake karɓar addu'a, wal hikami min ta'akhkhuril ijaba. Sannan daga ƙarshe wata gaɓa mai muhimmanci shine mutum ya gane me yasa wasu lokuta in yayi addu'a sai ya ga kamar ba a amsa ba, sai a samu jinkirin biyan buƙata, ko kuma me yasa in yayi addu'a sai bayan shekara ɗaya sai ya ga abin da ya roƙa ya tabbata, me yasa in yayi addu'a sai bayan shekara 2 sai ya ga abin da ya roƙa ya tabbata. To duka in mutum yana karanta wa'innan, to zai fahimci ashe duk sanda yayi addu'a shi bai faɗi ƙasa ba, ma'ana abin da yake nema ya samu. Wa bihamdillahi wa fadlihi, da godiyar Allah da falalarsa, tadarraktu fi hadha kitab, wato na iya ƙoƙari a wannan littafi mai suna Addu'a wa Uddatul Mu'minin, addu'a babban tanadin muminai ko babban tanadin mumini, ila kathirin mimma ya ta'allaqu bi hadha al-mawdu, kusan duk abin da ke da alaƙa da addu'a mun ambace shi a cikin wannan littafi. Sa'ilatanil maula, ina mai roƙon Allah Maɗaukakin sarki subhanahu, wanda ya tsarkaka, an yanfa'a bihi, wato ƙari'ahu, ya amfanar da duk wanda ya karanta wannan littafi, wa an yanfa'a bihi wa an yanfa'ani bihi yawma alqahu subhana, kuma Allah ya amfanar da ni da wannan aiki ranar da zan haɗu da Allah Maɗaukakin sarki. Innahu, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki, waliyu zalika wal qadiru alaihi, shine majibincin haka kuma mai iko akan haka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin, wato aminci da salati su tabbata ga Annabi Muhammad, wa ala alihi wa sallam, da kuma iyalan gidansa da aminci. Wa katabathu Shaykhatu, wato bintu Muhammad Alqadim. Asalin fa wannan littafin ma mace ta rubuta shi, amma littafi ne wanda duk abin da ake buƙata na addu'a to ya tattara shi, kuma in summary. Ashe da wannan ne za mu gane ya kamata al'ummar mu a samu mata musulmi masu ƙoƙari, masu rubuce-rubuce a ɓangaren addini da ɓangaren rayuwa, ɓangaren kimiyya da fasaha, ɓangaren economics, ɓangaren physics, chemistry da technology da sauransu. A gurguje, ta'arifud du'a, definition na addu'a, wa zikiru ba'dil ayati wal ahadithil waridati fi du'a, da kuma ambaton wasu ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo suna bayani dangane da addu'a da matsayinta, da yadda mai yin addu'a yake yin nasara a cikin dukkanin al'amuransa, da yadda yake samun nasara da galaba akan maƙiyansa, da yadda Allah ta'ala yake cika masa burinsa.
da yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake biya masa buƙata. Ta'arifu du'a, definition na addu'a. Addu'a'u, addu'a, huwa izharu ghayati tadhallul, shine mutum ya bayyanar da kaiwa matuƙa wajen ƙasƙantar da kai ga Allah. Waliftiqari ila Allah, ya nuna buƙatuwarsa cewa shi faƙiri ne zuwa ga Allah. Wal istikanati lahu, da kuma nuna ƙasƙantar da kai ga Allah. Wannan shi ake cewa addu'a. Domin duk lokacin da zaka ɗaga hannu, ya Allah ka yi mani kaza, ya Allah ka yi mani kaza, ai kana nuna gajiyawarka, kana nuna buƙatarka, kana nuna rauninka ne zuwa ga Allah. To shi kuma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, yayin da ka yarda cewa ba mai iya yi sai shi, ba mai iya baka sai shi, kuma har ka roƙe shi, to sai ya ce to shikenan, tunda ka yarda ni kaɗai zan iya yi, to bari in maka. Wa ma shuri'atil ibadatu illa lil khudu'i lil bari. Duk wata ibada da kaga an shar'anta a musulunci, an shar'anta ta ne domin a ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki, wa izharu liftiqari ilaihi, a kuma bayyanar da buƙatuwa da tsananin wato buƙatuwa zuwa ga Allah. Sannan wa qad warada fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayatun wa ahadithu fil hathi ala du'a'illahi wahda. Ayoyin Alƙur'ani da hadithan Annabi sallallahu alaihi wa sallam masu yawa sun zo wa'inda suke bayani da kwaɗaitarwa akan roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. Famin kitabillahi azza wa jal, daga cikin ayoyin Alƙur'ani da suke kwaɗaitar da masu imani cewa su yawaita addu'a ba dare ba rana, lokacin farin ciki, lokacin jin daɗi, lokacin samu, lokacin da aka samu kuɗi falo-falo, ai ta addu'a, shine Allah ya ce: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan karɓa maku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, haƙiƙa wanda suke girman kai ba su roƙona, suke barin ibadata, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga cikin wutar jahannama suna ƙasƙantattu. Hadha, wannan, min lutufillahi bi ibadihi, tausayi ne na Allah ga bayinsa, wa ni'amihil azima, ni'imomin Allah ne masu girma, wa amruhu wato amarahum bid du'a, sai Allah ya umarce su da su yi addu'a, cewa ud'u ni, ku roƙe ni, wa wa'adahum bil istijaba, kuma Allah ya ce in kuka roƙe ni na yi alƙawali zan karɓa muku, shine astajib lakum. Wa tawa'ada man istakbara anha, har ma Allah ya yi alƙawalin azaba ga dukkanin wanda ya ƙi roƙon Allah, cewa innal ladhina yastakbiruna an ibadati, haƙiƙa wanda suke girman kai ga roƙona, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga cikin wutar jahannama suna ƙasƙantattu. Malam wato mawallafi ke cewa ai dhalilina haƙirin, suna ƙasƙantattu wulaƙantattu, haka za su shiga cikin wutar jahannama saboda ba su roƙon Allah. Allah ta'ala ka tsare mu daga shiga cikin wuta. Amma dai ɗaliban nan yanzu kusan mutum 20, amma har yanzu ba wanda ya share ɗin karatun nan. Sai ka ce kai kaɗai kake so kai addu'a ka samu kuɗi, ko ke kaɗai ke so ki samu miji, ko kai kaɗai ke son kasuwa ta zo falo-falo. Haba, wannan ai rowa ce wallahi. Eh, muna kana tare da ni, ai kai ne kake tare da ni, sauran abokananka fa da ƴan uwanka. To ga Alfatakawi nan, Ƙur'ani da ɗoriya ya ce yayi, to amma dai wayata bata nuna ba, maybe network problem. Wa qala ta'ala, kuma Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce: ud'u rabbakum, ku roƙi Ubangijinku, tadarru'an wa khufiyatan, wato tadarru'an wa khufiya. Malam zai fassara mana a gaba, ba sai mun fassara wannan ba. Arshada subhanahu ibadahu, Allah ya tsarkaka ya shiryar da bayinsa, ila du'a'ihi, zuwa ga addu'a, zuwa ga roƙonsa, allazi huwa min asbabi salahihim, wanda addu'a na daga cikin sabubban samun alkhairin bayi duniya da lahira, fi duniyahum, a duniyar su, wa ukhrahum, da lahirar su. Faqala, sai Allah ya ce: Ud'u rabbakum tadarru'an, ku roki Ubangijinku tadarru'an, shine ai tadhallulan. Kenan tadarru'an na nufin ku roki Allah kuna masu ƙasƙantar da kai. Wastikanatan, kuna masu faɗuwa ƙasa warwas zuwa gare shi. Wa khufiyatan, sannan ku roki Allah khufiyatan ai bi khushu'in, ma'ana ku roki Allah kuna masu nutsuwa, kuna masu khushu'i. La jiharan wala mira'an. Ba a so in za ka yi addu'a ka buɗe sautinka gaba ɗaya, in dai ba kana addu'a ba ne don mutane su ce amin. Ba a so kuma in kana addu'a ka rufe sautinka gaba ɗaya, ya zamanto ka yi ta a asirce gaba ɗaya. A'a, sai dai ka yi ta tsakanin bayyanawa da sirrantawa. Shine wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Qala al-Hasan, al-Imam al-Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin kibarut tabi'in. Wasu ma suna ganin huwa afdalut tabi'ina alal itlaq, al-Imam al-Hasan al-Basri. Wasu kuma suna ganin Uwaisul Qarani, wasu suna ganin cewa Ata ibn Abi Rabah, da dai sauran maganganu na magabata. Qala al-Hasan, al-Imam al-Hasan al-Basri ya ce, laqad adrakana aqwaman, haqiqa mu tabi'ai mun riski wa'insu mutane, su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma kana alal ardi min amalin yaqdiruna an ya'maluhu fi sirri fayakunu alaniya abada, alaniyatan abada. Babu wani aiki da ake aikatawa na addini a ban ƙasa wanda suke da ikon aikatawa face in suka aikata shi to ba za su taɓa bayyanar da shi ba har abada. Laqad kana almuslimuna, haƙiƙa musulmi sun kasance, in ji al-Imam al-Hasan al-Basri, yajtahiduna fi du'a, suna ƙoƙari wajen yawaita addu'a, wama yusma'u lahum sautun, amma ba a jin sautinsu. Wa in kana wato illa hamsan bainahum wa baina rabbihim, sai dai ka riƙa jin wata kamar haniniya haka tsakaninsu da Ubangiji. Misali suna ya Allah kaza, ya Allah kaza, ya Allah ina roƙon kaza, ya Allah kaza, amma ba za ka ji suna ta ɗaga sauti ba in dai ba addu'a ba ce ta alƙanut ko addu'a ta taron jama'a ko wani abu makamancin wannan. Shine wato wa in kana illa hamsan bainahum wa baina rabbihim. Wa dhalika anna Allah yaqul, wannan kuwa saboda Allah ya ce, ud'u rabbakum, ku roki Ubangijinku, tadarru'an, kuna masu kaskantar da kai, wa khufiyatan, sannan kuma kuna masu khushu'i da natsuwa. Wa anna Allah zakara abdan salihan, Allah ya ba da labarin wani bawa na ƙwarai, wa radiya fi'lahu, kuma Allah ya yarda da aikinsa, faƙala ya ce, idh nada rabbahu nida'an khafiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ba wa al'ummar ka labarin Annabi Zakariya yayin da ya kira Ubangijinsa kira a ɓoye. Suratu Maryam al-ayatu thalitha. Wa qala ta'ala, a wani wuri Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, amman yujibul mutarra idza da'ahu, shin wane ne wanda yake amsa kiran mai kira, yake amsa kiran wanda yake cikin tsanani na buƙata, yake cikin tashin hankali idan ya roƙe shi? Wa yakshifu su'a, waye yake yaye damuwa da baƙin ciki da bala'i? Allah ya ce, a ilahum ma Allah, akwai wani abun bauta tare da Allah ne? Babu. Bayyanahu ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala, okay, yunabbihu ta'ala annahu huwal mad'u inda shada'id. Ubangiji yana faɗakarwa, yana nusar da bayansa cewa shine abun kira a lokacin tsanani. Almarjuwu inda nawazili, shine abun fata yayin da musibu suke sauka, yayin da wata fitina ta tunkaro ka ko ka tsinci kanka cikin wata jarrabawa ko bala'i yayi bala'i ko matsala ta yi matsala. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wa idza massakumud durru, kuma idan cuta ta shafe ku, wani bala'i ya same ku, fil bahari, a cikin teku, ku wa'inda ba ma musulmi ba, to dalla man tad'una illa iyyahu, Duk wani wanda kuke kira wanda ba Allah ba sai ya ɓace muku. Idan suna cikin halin kwanciyar hankali da jin daɗi, za su riƙa kiran wani Allah. Amma idan kuma suna cikin bala'i, suna cikin teku, sai jirgin ruwa wato ya kaɗa kamar zai kife da su, to sai su koma kiran Allah shi kaɗai. Ɗan uwa mai tambayar sunan littafi, ga sunan littafin: Addu'a Uddatul Mu'minin. Addu'a shine babban wato tanadi na mumini. To sai ya zamanto ba su kiran kowa sai Allah, ba su kiran kowa sai Allah. To ga wani ƙarin bayani. Ja'a rajulun ila Malik bin Dinar. Wani mutum ya zo wajen babban tabi'i ko babban malami, ana ce masa Malik ibn Dinar. A sahabi ne, Malik ibn Dinar sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ja'a rajulun ila Maliki ibn Dinar. Wani mutum ya zo wajen Malik ibn Dinar, faƙala, sai ya ce: As'aluka billahi an tad'u li fa ana muttarra. Dan Allah ina roƙonka, ina haɗa ka da Allah, ka yi mini addu'a, ina cikin tsananin buƙata. A yi mini addu'a ta musamman a karamakalla. Faƙala, sai Malik ibn Dinar ya ce: Idan to fas'alhu, ka roƙi Allah kawai, fa innahu yujibul muttarra idza da'ahu. Ai Allah yana amsa kiran wanda yake cikin tsanani da zarar ya kira shi. Kamar Malik ibn Dinar yana so ya ce da shi, to ai ka cika sharuɗɗan da da kayi addu'a Allah zai amsa, tun da dai kana cikin tsanani, ai kawai ka ɗaga hannu ka yi me, ka yi addu'a. Wani mai hikima yake cewa: Wa inni la'ada'u wallahu wal amru dayyiqun alayya fama yanfaku an yanfarija, wa rubba akhin shuddat alaihi wujuhuhu asaba lahu min da'wati llahi makhraja. Yace wa inni, haƙiƙa ni, la'ada'u wallaha, nakan roƙi Allah, wal amru dayyiqun, a lokacin da wani al'amari yayi tsanani yayi ƙunci, alayya, a kaina, fama yanfaku an yanfarija, ba zato ba tsammani nan take sai ka ga wannan damuwa ta kwaranye, matsala ta kauce. Wa rubba akin, kuma da yawa ɗan uwa daga cikin ‘yan uwa ko musulmi, shuddat alaihi wujuhuhu, abubuwa suka yi masa tsanani a rayuwa, amma asaba lahu min da'awatillahi makharaja, sai ya samu mafita daga roƙon Allah da yake. Don haka faqad damina Allahu ijabatal muttarri idza da'ahu. Haƙiƙa Allah ya lamunce wa wanda ke cikin tsanani da bala'i da fitina cewa zai amsa masa idan ya roƙe shi. Wa akhbara bidhalika an nafsihi, Allah ya ba da labari da haka wato dangane da kansa. Wasababu fi dhalika, dalilin da ke sa in mutum na cikin tsanani, na cikin halin ƙaƙanikayi, da yayi addu'a sai Allah ya karɓa, anna darurata ilaihi billaja yansha'u anil ikhlas. Kasancewar mutum yana da tsananin buƙata zuwa ga Allah kuma bai da wata mafita sai komawa zuwa ga Allah, to wannan sai ya sa masa ikhlasi. Mota ce ta ƙwace, ta yi kan wato wata bishiya ko ta tunkari wata tirela, to a lokacin za ka ga mutum ya san wallahi ba wanda zai iya hana motar nan ta yi ƙuli-ƙulin rakiya ko kubura da shi in ba Allah ba. To kawai sai ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan addu'ar da yake a lokacin da tsantsar ikhlasi yake yin ta. Da haka sai Allah ta'ala ya kawo wani sila, sai ga abin bai faru ba ko kuma abin ya zo cikin sauƙi. Malam yake cewa wato wa qata'ul qalbi amma siwahu, zuciyar wanda ke cikin tsanani, irin tsananin da ya fahimci ba wata mafita sai a wajen Allah, na sa zuciyarsa ta yanke ƙauna ga komai sai Allah. Walil ikhlasi indahu subhanahu wa ta'ala mawqi'un wa dhimma. Shi kuwa ikhlasi a wajen Allah wato yana da zimma, wato yana da wani matsayi na musamman da kuma wani alƙawali wanda in dai mutum ya yi to Allah ta'ala zai karɓa masa, Allah subhanahu wa ta'ala zai yaye masa wannan damuwa da take damunsa.
Don haka wujida min mu'minin aw kafir, kuma duk sanda aka samu wannan tsantsar ikhlasi da sakankancewa, to Allah zai ba da mafita, kuma wannan mutumin kafiri ne ko mumini, ɗa'iwan aw fajirun, mutumin banza ne ko fajiri, in dai ya fahimci babu wata mafita sai wajen Allah, kawai ya maida al'amari ga Allah, dan ya san ba wanda zai iya tsare shi in ba Allah ba, to in ya roki Allah a lokacin Allah zai amsa. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum mushrikun ko idza hum yushrikun. Idan mushrikai suka hau a cikin jirgin ruwa, da'aw Allah, sai su rinka kiran Allah, mukhlisina lahu ad-din, suna masu tsarkake addini ga Allah kadai. Falamma najjahum, yayin da Allah ya tseratar da su, suka ga cewa jirgin ruwa ya daina tangal-tangal, sun hawo kan tudu, sun baro teku, to sannan kuma idahum yushrikuna, sai ga suna yin shirka. Wa minas sunna, daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke nuna mana matsayin addu'a, kuma cewa ana so ka yi ta ba wai sai ka faɗa cikin halin ƙaƙanikayi ba. A'a, za ka yi ta yin ta ne ko kana cikin farin ciki, to ka riƙa roƙon Allah ya tsare ka, Allah ya ƙaro maka buɗi, Allah ya shirya maka zurriya, Allah ya baka ‘ya'ya na ƙwarai, ya baka mata ta ƙwarai, Allah ya baka wurin zama na ƙwarai, Allah ya baka abokanai na kirki da sauransu. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: addu'a huwal ibada, ita fa addu'a ita ce ibada. Ai lubbuha wa jauharuha, kenan addu'a ita ce lubbu. Abinda ake cewa lubbu shay shine haƙiƙatu shay. Kamar yanzu ƙwai idan aka dafa shi, to wannan gwaiduwar da take ciki sai a ce wato hadha lubbuhu. To da haka addu'a ita ce haƙiƙanin ibada. Don haka fa kama annal musalli yuthabu ala salatihi, kamar yadda ake bawa mai sallah lada idan yayi sallah, wal mutasaddiqu yuthabu ala sadaqatihi, wanda ya ba da sadaka a bashi lada idan yayi sadaka, was-sa'imu yuthabu ala siyamihi, wanda ya azumi a bashi lada saboda yayi azumi, wal mu'tamiru wal hajju, wanda ya umara ko yayi aikin hajji a bashi lada saboda aikin da ya na ibada, yuthabu ala fi'lihi. To fa kadhalika da'i yuthabu ala du'a'i, haka mai addu'a duk sadda ya addu'a bayan biyan buƙata kuma sai an rubuta masa lada. Sawa'un ujiba hadha du'a am ta'akhkharat al-ijaba, kuma an amsa masa addu'ar ko biyan buƙata yayi jinkiri. Fa kullama rafa'a ad-da'i yadayhi ila as-sama qa'ilan, dan haka duk sadda mai addu'a ya ɗaga hannunsa sama yana mai cewa ya Rab, ya Rab, ya Ubangiji yi mani kaza, ya Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza. Wa kullama jtahada wa wasala athabahu Allahu ala du'a'i, duk sadda yayi ƙoƙari ya dage akan abin da yake roƙon Allah, to Allah zai bashi lada akan wannan addu'a. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: inna Allaha hayyun karimun yastahi min abdihi idza rafa'a yadayhi ilaihi an yaruddahuma sifra. Haƙiƙa Allah hayyun mai kunya ne, karimun mai karamci ne, yastahayi Allah yakan ji nauyi da kunyar bawa, min abdihi kunyar bawa, idza rafa'a yadayhi idan ya ɗaga hannayensa sama, ilaihi yana roƙonsa, an yaruddahuma sifra, Allah ya maido masa da hanna, wato shi mai addu'a ɗin ya dawo da hannayensa zero. Ma'ana dai Allah yana jin nauyi idan bawa ya ɗaga hannu ya roƙe shi a ce bai amsa masa ba. Don haka haya'ullahi ta'ala sifatun taliqu bi jalalihi wa kamalihi, kunya da aka ambata a nan cewa Allah mai kunya ne, sifa ce da ta dace da jalalarsa, girmansa da kuma kamalarsa. Fa innahu haya'u ƙaramin wa barrin wa wajud. Allah a nan kunyar da aka siffanta shi da ita cewa yakan ji kunya ce ta karamci da kyauta. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sifran, mutum ya dawo da hannayensa sifir, ai khaliyataini, ya dawo da su haka nan zero. Wa ma'anar hadith, ma'anar wannan hadisi kuwa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a nan, ma'anarsa shine annallaha subhanahu, Allah wanda ya tsarkaka, yastahibu du'a'ahu, Yastahibu du'a abdihi, yastajibu du'a abdihi, Allah yakan amshi addu'ar bawansa. Wa fihi dilalatun ala mashru'iyyati raf'il yadaini inda du'a. A cikin wannan hadisi akwai dalili da ke nuna shar'anta ɗaga hannu idan za a yi addu'a. A nan kuskuren rubutu ne, sai suka rubuta yastahibu amma yastajibu ne, sun manta ba su sa ɗigo ba a nan. Wanda ke da littafin sai ya gyara. Hadisi na uku, na biyun ƙarshe da za mu karanta insha Allahu ta'ala mu karkare shi ne, wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yas'alillaha yaghdab alaihi, duk wanda baya roƙon Allah to Allah zai yi fushi da shi. Falladhi la yad'u rabbahu, wanda baya roƙon ubangijinsa, imma qanitun aw mutakabbir, to ɗayan mutane biyu ne. Ko dai wanda ya yanke ƙauna daga rahamar Allah, yana ganin duk abin da ya roƙa Allah ba zai bashi ba, don haka ya fidda rai, ya fidda tsammani. Aw mutakabbirin, ko kuma mai girman kai. A to baka da abu kuma ka ce ba za ka nemi mai bayarwa ya baka ba, wannan ai girman kai ne. Wakilal amraini sahibuhuma, wakilal amraini sahibuhuma ala khatarin azim. Kuma duka wa'innan abubuwan guda biyu, mai aikata su na cikin hatsari. Wanda ya yanke ƙauna daga rahamar Allah yana cikin hatsari. Qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa alqaumud dallun. Ba a yanke ƙauna daga rahamar Allah. Haka kuma wanda yake girman kai ga roƙon Allah, shi ma kuma wato ya faɗa cikin hatsari. Wani mai hikima yake cewa, la tas'alanna bunayya adama hajatan wasalil ladhi abawabuhu la tuhjabu, Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa bunayya adama hina yus'al yaghdabu. Mai hikima ya ce, la tas'alanna bunayya adama hajatan, kar ka taɓa roƙon ɗan adam, kar ka taɓa roƙon ɗan adam wani biyan buƙata. A'a, kar ka taɓa roƙonsa wani abu. Wasalil ladhi abwabuhu la tuhjabu, ka roƙi Allah wanda ƙofofinsa ba a rufe su, ba a sha makance su, koyaushe ƙofofin Allah buɗe suke. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ƙofofinsa koyaushe a buɗe suke. Don haka Allahu, shi Allah subhanahu wa ta'ala, in tarakta yaghdabu, yana yin fushi, in tarakta su'alahu, in ka ƙi roƙonsa, in ka bar roƙonsa. Wa bunayya adama, shi ko ɗan adam babanka ne, abokinka ne, yayanka ne, ƙaninka ne, matarka ce, in dai ka cika roƙonsu yau da gobe, yau da gobe, to hina yus'al yaghdab, in ka matsa masa da roƙo za su yi fushi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man sarrahu an yastajiba Allahu lahu inda shada'id wal karb falyukthir ad-du'a fi ar-raha. Yan uwa, mu ji wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kyau, mu fahimce shi kyakkyawar fahimta. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man sarrahu an yastajiba Allahu lahu inda shada'i, duk wanda ke so Allah ya amshi addu'arsa idan yana cikin tsanani ko jarrabawa ko fitina ko bala'i, wal karb, da damuwa, falyukthiri du'a fi raha, to ya yawaita addu'a lokacin da yake cikin jin daɗi, lokacin da yake cikin kwanciyar hankali da yalwar arziki da samu da farin ciki da alkhairi, to lokacin zaka yawaita addu'a. Ba wai sai musiba ta zo ba ne ba za ka fara addu'a, kai ta kiran malamai kana cewa da Allah za ka turo abin sadaka, da kuma baka sadaka, kai ta damun mutane a masallaci. A'a, so ake lokacin da kake cikin farin ciki ka yawaita roƙon Allah, ka yawaita addu'a, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ma'anar man sarrahu ai afrahahu, duk mutumin da zai yi farin ciki, zai yi murna idan Allah ya amshi addu'arsa, to abin da zai yi, falyukthir du'a fi raha, ya yawaita addu'a lokacin farin ciki da yalwa. Ai fi halati si'atil aish, malam ya ce lokacin da yake cikin yalwar rayuwa, an yi kasuwanci an samu riba, An samu promotion, an samu wani appointment, an samu wata ɗaukaka, an samu wani matsayi a wajen Allah. To a wannan lokacin ne za ka dage da addu'a. Ya Allah, ka tsare ni daga sharri kaza, ya Allah, ka tsare ni daga fitina kaza, ya Allah, ka ƙara mini kaza. A wannan lokacin. Ba wai sai lokacin da aka kwaɓe ka daga appointment ɗinka ba, ko kuma kai jarabawa, ko kuma za ka yi promotional exam, lokacin za ka yi ta addu'a, sai a lokacin. Ko kuma kai ɗan makaranta ne a jami'a, a'a, kai ɗan makaranta ne a kulliya, wato colleges of education ko institution, ba za ka tashi yin addu'a ba wai sai an zo jarabawa. Wannan ai ɓatan basira ne, wai roƙon Allah da goge, in ji Malam Bahaushe. Kana son ka yi aure, wai ba ka yin addu'a sai ka samu matar da za ka aura, sai kuma ka fara roƙo, ya Allah, ka bani mata ta ƙwarai. To a ina? Ai it is too late ai. Kana son ‘ya'ya na ƙwarai, ba ka yin addu'a sai ‘ya'yanka sun fara gagararka, sun zama ‘ya'yan kuka masu jawo wa iyayensu jifa. To kuma a lokacin sai ka ce bari ka fara addu'a. A'a, falyukthiri du'a fi raha. Wanda ke so in yayi addu'a lokacin tsanani a amsa masa, ya yawaita addu'a a lokacin farin ciki da yalwa. Ai fi halati si'atil aish, ai lokacin da yake cikin yalwar rayuwa. Li'anna min shiyamil mu'min, dan kuwa na daga cikin siffofin mumini na ƙwarai, alluju'u ila Allahi wa dawamu silati bihi, komawa zuwa ga Allah da kuma dawwamar ƙulla alaƙa mai ƙarfi da Allah. To insha Allahu ta'ala a nan za mu tsaya. A lokaci na gaba za mu tashi du'a'ullahi daruratun fitriyya. Ita addu'a wata lalura ce, yadda ka san an halicci ɗan adam sai ya ci abinci in yana so ya rayu cikin nasara, to haka ba zai taɓa rayuwa cikin nasara da kwanciyar hankali ba sai ya riƙa addu'a. Yadda ka san cewa in mutum yana jin yunwa baya zaune baya tsaye, kai yunwa tana iya sa shi kuka, tana iya sa shi zubar da hawaye, tana iya ramar da shi duk ƙarfinsa ya koma yadda ka san spa. So duk girmansa, duk matsayinsa, idan har baya addu'a to zai samu matsala. Da haka idan akwai mai tambaya sai ya rubuta sai mu amsa. Idan akwai ƙarin haske sai mu yi insha Allahu ta'ala, sai mu naɗe tabarmar shirin ko tabarmar wannan karatu na yau insha Allahu ta'ala. Kar a manta gobe, ok, ba gobe ba, jibi ranar Laraba muna da karatun nahawu a Tuhfatu Saniya bi sharhi muqaddimati al-Ajurumiyya da kuma siratun nabi sallallahu mukhtasaru siratun nabi sallallahu alaihi wa sallam wa ashabihi al-ashara na al-Imam Ibn Hisham, afwan, Abdul Ghani al-Maqdisi Ibn Surur, Allah ta'ala ya masa rahama. Idan akwai tambaya ‘yan uwa idan akwai mai tambaya zai iya yin tambaya. Idan akwai mai tambaya daga cikin ‘yan uwa zai iya yin tambaya, imma a cikin Hikayatun Rasul littafi na farko ko kuma littafi na biyu da muka karanta a yau. To ina ganin babu wata tambaya ga dukkanin alamu, ga dukkanin alamu babu tambaya. Insha Allahu ta'ala tunda babu tambaya sai mu tsaya a nan. Naktafi bi hadha wa bi hadha al-qadr al-kifaya. ‘Yan uwa da suke ta tambaya, littafin da muka gama karantawa yanzu sunansa Addu'a wa Uddatul Mu'min. Wanda ya ce yana da tambaya, Official Comrade, sai ka rubuta da sauri ko kuma ka yi sending abin nan sai mu karɓa sai ka faɗa. Sunansa Addu'a wa Uddatul Mu'min. Sai kuma littafi na farko shi kuma Hikayatul Rasul na Dr. Mustapha Murad, Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwarsa albarka ya tsare mana shi.
Na'am. Me tambayar ka, ɗan uwa?